Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon makon tare da ni Fatima Hassan a cikin shirinmu na labaru, inda za mu buɗe labarun namu a yanzu dai da ƙasar tarayyar Najeriya. A ƙasar tarayyar Najeriya dai, rahotanni daga ƙasar sun ce zaman da ministan kwadagon ƙasar Muhammad Dingyadi da kuma ƙaramar ministan kwadagon Keruga suka jagoranta wani mataki ne na warware takaddama da ta ɓarke tsakanin ɓangarorin biyu domin kaucewa yajin aikin da ƙungiyar NUPEC ta ce za ta yi. Ko da yake zaman sirrin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta gudanar a jiya Litinin da maraice domin sulhunta ƙungiyar ma'aikatan dakon man fetur da gas NUPEC da kamfanin Dangote ya kasa cimma nasara. Sai kuma mu leƙa can ƙasar Niger, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta har ila yau da muna ƙasar tarayyar Najeriya, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da harin da 'yan ta'adda suka kai a garin Daru Jamal da ke yankin Bama na jihar Borno. Harin, wanda ya faru da yammacin ranar Juma'a da ta gabata, ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 60 tare da sace wasu da dama, ciki har da sojoji da fararen hula. Haka zalika ta yi kira ga hukumomin Najeriya da su gano waɗanda suka kai wannan harin tare da ɗaukar mataki a kansu. Sai kuma mu leƙa can ƙasar Nijar, inda gwamnatin mulkin soji ta jamhuriyar Nijar na ci gaba da kamen waɗanda suke saka baki a cikin lamarinta, inda a wannan karon ta tsare mawallafin Le Courrier Ali Sumana bayan rubuta wani labari kan badakalar da ta mamaye hukumar kwastam ta ƙasar, lamarin da ya haifar da cece kuce tsakanin al'ummar Nijar hakan, yayin da wasu suke ganin cewa wannan ba adalci ba ne. A ƙasar Kamaru kuwa, a jiya Litinin 8 ga watan Satumba ɗalibai suka koma makarantu, musamman na firamare da sakandare, inda suka koma makarantu a faɗin ƙasar. Haka zalika fiye da ɗalibai miliyan 8.200 ne suka kama hanyar makaranta, yayin da miliyan 7 a makarantun gwamnati da kuma miliyan 1.200 na masu zaman kansu. Ya dai iyaye na kokawa kan tsadar rayuwa da kuma kuɗin makaranta da aka samu ƙari, biyo bayan kuma tsadar rayuwar da ake fama da shi a ƙasar, yayin da zaɓen shugaban ƙasa ke ci gaba da kunno kai wanda aka shirya gudanarwa a watan Oktoba mai zuwa. A ƙasar Mali za ku ji cewa mayaƙan ƙungiyar JNIM na ci gaba da kai hare-hare tare da datse hanyoyin shiga da fita daga wasu garuruwan ƙasar. Yankin na baya-bayan nan da kawanyar 'yan ta'addan ta fara yi wa illa shine Kayes mai iyaka da Senegal, wanda ya yi fice wajen arzikin zinare da kuma ayyukan tononsa. Za ku samu labarin mahukuntan manyan kotun aikin manyan laifuka ICC wacce za ta fara zama domin sauraron zarge-zargen da ake yi wa Joseph Kony, maɗugun 'yan tawayen ƙasar Uganda, wanda aka jima ana neman sa domin gurfanar da shi a gaban kotun kuliyar. Labarin da ya zo daga ƙasar Burkina Faso shine na ƙungiyar lauyoyin da ta yi tir da Allah wadai dangane da cafke wata shahararriyar lauya kuma mai fafutuka Ini Benjamin Dole lokacin da ta koma ƙasar bayan ta dawo daga hutu aka cafke ta. Mai fafutukar ta rubuta wasiƙa ga shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, inda ta buƙaci a tsawatar wa shugabannin ƙasashen uku da ke mulkin soji a yankin Sahel da su daina karya doka da kuma fakewa da ƙasar Rasha. Bayan shan gaban ƙasar Masar wajen ƙasashen duniya domin samun goyon baya, ƙasar Habasha na gab da ƙaddamar da ɗaya daga cikin manyan madatsun ruwa mafi girma a duniya a kogin Nilu. Wannan mataki ya yi watsi da wata yarjejeniyar da aka cimma tsakanin ƙasashen biyu tun zamanin mulkin mallaka, inda Birtaniya ta shiga tsakani. Aƙalla mutum shida ne suka rasu sakamakon wasu kuma 12 sun jikkata bayan harbe-harben da wasu mahara suka yi a birnin Jerusalem, kamar yadda shugaban aikin agaji na Isra'ila Magen David Adom ya bayyana. Hukumar agajin ta ce akwai dattijuwa da wani dattijo masu tsakanin shekaru 50, sai wasu matasa uku masu tsakankanin shekaru 30. Wata tashar Isra'ila ta ruwaito cewa maharan sun zo ne da motar bas, sai kuma suka buɗe wuta akan sojoji kafin a kai ɗauki. Ofishin shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce zai naɗa sabon firaminista nan da kwanaki masu zuwa bayan majalisar dokokin ta kori Francois Bayrou, kuma zai miƙa wa Macron takardar sauka daga mukami a yau Talata, kamar yadda masana da dama suka yi hasashe. 'Yan majalisar dokokin Faransa sun kada kuri'ar yankan ƙauna wadda ta kawo ƙarshen gwamnatin Firaminista Bayrou a yammacin jiya Litinin. Mahukuntan ƙasar Taliban a Afghanistan sun ce an kawo ƙarshen neman mutanen da girgizan ƙasa ta shafa a wuraren da lamarin ya afku. Bayan shafe mako guda da afkuwar girgizan, shugaban hukumar agajin gaggawa na Taliban Nuruddin Turabi ya shaida cewa mutum 2,200 ne suka mutu, yayin da wasu kuma fiye da 3,000 suka jikkata sakamakon haka ƙasar. Haka zalika dai ya yi watsi da rahoton da ke nuna cewa an yi watsi da mata a yayin da ake aikin ceto mutanen da lamarin ya shafa.
Sai mu leƙa labarun wasanni, inda a Liverpool ta rufe kafa wajen zawarcin da ƙungiyar Besiktas ta ƙasar Turkiyya ke yi wa ɗan wasanta Federico Chiesa, duk da cewa bata samu ɗan wasan Italiya mai shekaru 27 cikin 'yan wasanta na gasar zakarun nahiyar Turai ba. Sai kuma Arsenal, inda take nan kan gaba a ƙungiyoyin da ke rige-rigen siyan ɗan wasan tsakiya na Stuttgart Angelo Stiller, bayan yunƙurin ɗaukarsa a Manchester United da ta yi. Masu kallo, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen labarun namu na wannan lokacin. Ne Fatima Hassan da na gabatar muku nake cewa sai kuma wani jikon idan mai kowa mai komai ya so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.